Halin da garin Maiduguri ke ciki kenan a Najeriya. A yanzu haka dubban ɗaruruwan mutane ke cikin garari. Yanzu ne ma aka fara tantance adadin rayukan da aka rasa. Dukiya kuwa ko a ido kuna iya ganin yadda aka rasa. Gidajen masu kuɗi kawai ake iya hangowa, na talakawa kuwa tuni ruwa ya cinye mara adadi. Masifar ta faru ne sakamakon fashewan dam ɗin Alau da ke kusa da garin Maiduguri. Ruwa ya fara malalowa gari cikin dare. Wannan ambaliyar zai ƙara ta'azzara yunwa ga mutane. Sannan ya riga ya raba dubban mutane da sana'o'insu. Da gani wannan ka iya jawo ɓarkewan cututtuka. Zai iya tsayar da harkokin ilimi don tuni ma jami'ar Maiduguri ta sallami ɗalibai. Asibitocin da za su duba marasa lafiya su ma ruwa ya ci su. A taƙaice dai duk ma'aikatan gwamnatin tarayyar Najeriya ana da buƙatar aikinsa a Maiduguri. Hukumar gidan zoo na Maiduguri mata ce dabbobi irin su macizai da kadoji da na sun balle sun shiga gari. Har ma mutane sun ga wannan jiminar a ruɗe tana neman mafaka tun bayan lafawar ƙuran yaƙin Boko Haram. Maiduguri ne matattaran 'yan gudun hijira a jihar Borno. Nan ne miliyoyin mutane ke zuwa hankalinsu ya kwanta har ma a sami na abinci. Gashi ibtila'in ambaliya ya canya gari a yanzu, 'yan gari sun zama abin tausayi bare kuma baƙi da ke neman fakewa. Masu kuɗin da za su iya taimakawa makota su ma ruwa ya ci dukiyarsu. Ba ai sabis ko siyasa Maiduguri ke nema ba, ana buƙatar agajin gaggawa daga mutane daga ko'ina a ciki da wajen Najeriya.